إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء قوة رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, kuma mun kwana a nambar aya ta 11. Yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 12. Alarama, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟
Na'am.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yawma taral mu'minina wal mu'minati, ranar da za ka ga muminai maza da kuma muminai mata, yas'a nuruhum baina aidihim, haskensu yana tafiya a gaba gare su, wa bi aimanihim, da kuma damansu. Allah ya ce, bushra kumul yawma jannatin, albishir ya tabbata a gare ku ya ku muminai maza da mata. Wannan albishir shine jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta, kuna masu dawwama a cikin ta. Zalika huwa fawzul azim, huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake mai girma.
Allah ya ce kuma a wannan ranar, at the same time kuma, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu Allahumma inna na'udhu bika minan nifaq. Allah ka tsare mu daga munafurci. A ranar ne kuma munafukai maza da munafukai mata za su ce lillazina amanu, za su gaya wa waɗannan masu imani, Allah ya sa mu ne wannan masu imanin, unzuruna, ku ɗan saurara mana mana, ku ɗan tsaya mana, naqtabis min nurikum, mu ɗan ɗofana, mu ɗan ɗanɗana haskenku. Ƙila, sai a ce wa munafukan, irji'u wara'akum, ku koma a baya-baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo wannan haske. Sai su ɗauka cewa a wannan guri ne a filin tashin alkiyama za su koma su nemo hasken, sai su waiwaya, suna waiwayawa, faduriba bainahum bisurin, sai a buga wata katanga tsakaninsu da muminan. Lahu babun, wannan katangar da za a buga tsakaninsu da muminan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahma, ta ɓangaren muminan ta ciki rahama ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta ɓangaren munafukan kuma ta baya wannan kuma azaba ne. Idan suka ga an buga wannan katanga ta cikin inda mumine suke rahama ce, ta kuma inda su suke munafukan azaba ce, yunadunahum, sai su kwarma wa muminan kira, alam nakum ma'akum, a'a ku mumine ba muna tare da ku ba a duniya? Qalu, he muminan su ce musu, bala, haka al'amarin yake, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai duk da muna tare da ku a duniya kun fitini kanku a duniya din, wa tarabbastum, kuka dinga ainihin wato sauraro, kuna ta tambele da shirme, wartabtum, kuka yi ta shakka akan musulunci, kuka ƙi ku ba da gaskiya na haƙiƙa, wa garratkumul amaniyu, burace-burace suka dinga ruɗunku na duniya da tara duniya da tambele da hayaniyar banza, hatta jaa amrullahi, har al'amarin Allah na tahowar mu lahira ya zo ya riske mu kuma ya riske ku, wa gharrakum billahi al-gharur, mai rudi wanda yake shaidan ya zo ya ruɗe ku gabarin Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai mu'minansa sai musu fal yawma, dan haka a wannan rana, wannan wasu malamai suka ce mu'minan ne za su ƙara faɗa musu haka, wasu kuma suka ce mala'iku ne za su gaya wa munafukan haka, cewa fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, a yau ba za a karɓi fansa daga gurin ku ba, ma'ana babu wani munafiki da zai ba da wani abu dan ya fanshi kanshi a wannan rana, wala min alladhina kafaru, haka ba za a karɓi fansa a gurin waɗanda suke kafirai ba. Allah ya ce ma'awakumun naru, kawai makomar ku wuta ce, hiya maulakum, ita ne tafi cancanta da ku, tafi dacewa da ku, ita za ta jibinci al'amarinku. Allah ya sauwaƙe. Wa bi'sal masir, tir Allah wadare a ce makoma shimfiɗa gurin da mutum zai tare daga ƙarshen rayuwa yayi rayuwar har abada a ce kuma wutar jahannama ne. Allah ya tsare mu daga wannan masifa. To wannan shine tarjamar ma'anonin waɗannan ayoyi da muka ji wanda Alaramma ya ainihin wato jawo. Za mu sake dawowa kan fassararsu a karo na biyu da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. A ranan ne zaka ga ainihin wato muminai maza da kuma muminai mata wato suna tafiya a filin tashin alkiyama a lokacin da aka rugunsume, lokacin da ainihin wato filin tashin alkiyama ya ruɗe, hayaniya ta kaure tsakanin kafirai da mala'ikun azaba. To su kuma a lokacin muminai suna da haskensu. Wasu malamai suka ce wannan abun zai faru ne akan sirati, domin sirati yana da matsala guda biyu zuwa uku. Abu na farko, yana da ainihin wato akan gadar wutar jahannama ne, wato jahannama ce a ƙasa, sirati kuma yana sama. Abu na biyu, akan siraɗin akwai duhu, yadda kasan baƙin dare haka kan siraɗin yake. Abu na uku kuma siriri ne, ba shi da faɗi, wato yanzu nan kafarka za ta iya gocewa ko kafarsa za ta iya gocewa ya faɗa ciki ko. To wannan suka ce a nan ne abin zai faru. To sai ya zamanto idan ba kana da hasken imani ba, ba za ka ga ina kake sa kafarka ba. An gane maganar da kyau ko? Masu hasken imani da hasken takawa su ne kaɗai za su iya ganin ina za su sa kafarsu.
Amma in baka da hasken imani, wannan duhu haka zai zo ya tare maka gabanka, ba za ka ga ina kake sa kafa ba. Wasu suka ce a wannan ne, wasu suka ce kuma a'a, ba a wannan ba ne. A filin tahin alkiyama dai dama ɗayan biyu ne, wasu fuskokin Allah ya musu haske, wasu fuskokin kuma
يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Na'am.
ووجوه يومئذ باسرة.
Me suke tsammani?
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Allah ya ce wujuhun, wasu fuskoki, yawma izin, a wannan rana, nadira, suna cikin haske, suna cikin nasha-nasha, suna cikin annashuwa, ba su da matsala na duhu, ba su da matsala na wata damuwa. Wa abunna ila rabbiha nazira, domin za su ga ubangijinsu. Wa wujuhun yawma idhin basira, wasu kuma fuskokin a wannan rana sun murtike, sun turnike, sun ainihin wato kuntume, ba su da wani haske tattare da su a wannan rana. Tazunnu an yuf'ala biha faqira, suna tsammanin Allah zai musu mugunyar azaba, zai musu ɗanɗanan azaba dama. Da haka fuskoki ne guda biyu, wasu masu haske, wasu masu duhu, wasu masu imani, wasu kafirai, wasu masu samun mafita, wasu kuma ba su da mafita a filin tashin alkiyama. To amma akwai hadisi ingantacce wanda al-Imamu Ibn Abi Hatim ya fitar da shi, kuma al-Imamu Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirinsa da wasu manyan manyan malamai, wanda wani daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin abin da zai faru dangane da wannan magana. Abin da ya faru ya ce an Sulaiman bin Amir, an karɓo daga Sulaimu ɗan Amir, ƙala ya ce kharajna ala janazatin fi babi Dimashq, wato mun fita zuwa jana'iza a ƙofar Dimashq Sham, wa ma'ana Abu Umamata al-Bahili, tare da mu, in ji shi Sulaim bin Amir ya ce muna tare da sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Abi Umama al-Bahili, Allah ya haɗa mu da Abi Umama a Jannatul Firdausi. Yace falan ma salla alal janazati, lokacin da Abi Umama al-Bahili ya sallaci wannan gawa, wa akhadhu fi dafniha, mutane suka ruguntsumu cikin biso akan wannan gawar, ana ƙoƙarin binne ta. Qala Abu Umama, Abu Umama sai ya ce ayyuhan nasu, ma'ana zai yi wa'azi kenan ko, saboda dama ya halatta idan an je biso to a dinga yi wa mutane nasiha, domin kowa a lokacin hankalinsa yana wannan kabari, yana tunanin makomar wannan mutumin da suka je binnewa. To wa'azi yana shiga jikin mutane kuma suna gane kuskuren su a daidai wannan lokaci idan dai suna da imani. Amma an ba imani a gurin ma wani zai sace ma wayarka, ko ba haka ba ne? In ba imani a gurin wani zai lalube ka ya ɗebe maka 'yan canjin ka da ka taho da su daga kasuwa. Allah ya sauwaƙe. Wallahi mutane sun yi nesa da Ubangiji ƙwarai da gaske. Daidai lokacin da wani ake shirin masa tambayoyi akan ayyukan da ya aikata, daidai lokacin da wani yake ƙoƙarin gane ina ya tinkara, rahama ya tinkara ko azaba, kai kuma a lokacin wai kake ƙoƙarin aikata ɓarna. Wallahi ƙeƙashewar zuciyar ya kai ƙeƙashewa, kangarewar ta kai kangarewa, a ce a daidai lokacin kai kuma kake aikata sako wallahi. Da haka Abu Umama ya ce ayyuhan nasu, ya ko mutane, innakum qad asbahtum wa amsaytum fi manzilin taqtasimuna fihi alhasanat. Kun wayi gari kuma kuna kaiwa yamma a wani guri wanda a cikinsa ake raba ayyukan kirki da kuma ayyukan lada, a cikinsa ake raba lada kuma ake raba zunubi, gwargwadon ayyukan ku, gwargwadon abin da kuke aikata. Ma'ana yana nufin duniya kenan. Wa tushikuna an taz'anu ila minhu ila manzilin akhar, wa tushikuna kuma kuna dabda an taz'anu ko ku kaura yawma za'anikum ko wa yawma iqamatikum, wato za ku kaura daga wannan gida ila manzilin akhar, zuwa ga wani gida daban, ita ce lahira. Wa huwa haza, Abu Umama al-Bahili ya nuna da yatsansa zuwa kabari ya ce wannan gidan shine wannan da ake binne dan uwan kunna, yushiru ila al-qabri, ina fata an fahimta. Baitul wahadati, ya ce kabari shine gidan kadaitaka, baka da wani abokin zama, baka da wani abokin hira, baka da wani abokin tattaunawa idan ba ayyukanka na alheri da ka aikata ba, ko kuma ayyukanka na zunubi, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka bayyana cewa ranar idan mutum aka kai shi kabari, Allah zai mulmule aikinsa na alheri ya maida shi wani kyakkyawan mutum, ya zo ya zauna yana kamshi, yana baza kamshi, ya taya shi hira tun daga wannan rana har zuwa ranar tashin alkiyama.
To haka kuma idan mutum mugu ne, azzalumi ne, to Allah zai mulmula wannan zaluncin nasa da wannan muguntar tasa da wannan kangarar tasa da wannan fanɗarar tasa. Allah zai mulmule shi ya koma wani mummunan mutum natin mai tsananin wari da ɗoyi, ba shi da fuska mai kyau, kayansa a yayyage duka, yayi kazanta, yana ɗoyi, yana hamami, yana gafi, yana wari. A danno masa shi cikin kabari, kuma da shi zai zauna tun daga wannan rana har zuwa a tashi alkiyama. Ina fata ana fahimtar magana. Shi ne ke cewa baitul wahdati, gidan kadaici, in ba aikinka na alheri ko na sharri ba, ba ka da makoma ko ba ka da abokin hira. Wa baitul zulmati, kuma ɗaki ne wanda yake akwai duhu. Wa baitul dudi, ɗaki ne wanda yake akwai tsutsa. Wallahi bayan kwana 20 da za a je a tono maka wani, wallahi ba za ka iya minti 2 a gurin ba. Tsutsotsi ne za ka ga suna circulating tsakanin ramin kunnensa da ramin hancinsa da bakinsa da ainihin wato cibiyarsa da ko'ina. Tsutsa tana ta shiga tana circulating wallahi. Sai kalilan daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima wanda za ka ga an tona kabarin, ko wani by mistake ko wani abu ya taso, kaga an tona shi a gan shi fresh kamar jiya aka binne shi. Allahumma ja'alna minhu. Allah ya sa muna daga cikin irin wanda Allah zai wannan ni'ima din. To shine yake cewa wa baitud dudi, gida ne wanda yake na tsutsa. Wa baitud dhiqi, gida ne wanda yake na kunci, ba walwala. Ba kamar falon ka ba ne da ka saba ka zauna a dungun gabar, dungun yamma ba kowa iya kallonka, dungun kudu ba kowa, kujeru a baje, an kunna maka AC, ga fanka, ga komai. To ba irin wannan gidan ba ne. Shi wannan a takura kake. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce idan kabarin yayi wa mutum damƙa hatta takhtalifa adla'uhu, Annabi Muhammadu ya ce sai haƙarƙarinsa sun saba, na dama sun soki na hagu, na hagu sun soki na dama. La hawla wala quwwata illa billah. Dan haka gida ne na kunci, ɗaki ne a kuntace, a ainihin wato tauye, babu alamar walwala ko watayawa a ciki. Kwanciya ce kala ɗaya, babu juyi. Wallahi jama'a, ko ɗaki ne yalwatacce aka ce ka kwanta amma ba juyawa sai gobe da safe, iya na yini ɗaya ko na kwana ɗaya an haɗa ka da aiki wallahi. Ɗaki a ce ga AC, ga fanka, ga komai, an kunna turaren wuta da komai yana ƙanshi, a ce amma a gefe ɗaya ake so ka kwanta, ba za ka juya ba har gari ya waye. Akwai azaba ko babu? Akwai. To balantana kwanciyar kabarin da idan aka binne ka daga yanzu ba a san ranar tashi ba kuma. Yau ɗin nan in mutum ya je kabari, shekara nawa ya sanya zai yi a kwance kafin a tada shi? Allah ne kaɗai ya sani. Yanzu waɗanda suka mutu shekara 30 fa suna nan fa har yanzu a gefe ɗaya a kwance, ba a taɓa juya su ba ko sau ɗaya. Shekara 50 da ta wuce an binne wasu, suna nan a kwance a wannan gefen, ba wanda aka taɓa juyawa. Shekara 100 kai akwai wanda shekara 1000 aka kwantar da su. In dai kwanciyar da suka yi sun yi rahin sa'a ba a kwanciyar Allah da Annabi suka yi ba, to fa suna nan cikin bala'i da azaba har rana mai kamata yau ɗin nan. Wanda kuma ya dace ya tafi a daidai, to shi kuma yana nan cikin wannan ni'ima. Duk hayaniyar ku ta duniyar nan bai ma san kuna yi ba. Yana nan cikin ni'ima da alherin Allah har a tashi alkiyama. Har a tashi alkiyama. Har ma addu'a yake yana cewa Allah a tada kiyamar, saboda ya san daɗin da zai fuskanta yafi wanda yake ciki yanzu. Shi kwa kafiri munafiki wanda yake bin Allah, shi kuma cewa yake ya Allah kar a tada kiyama, saboda ya san bala'in da zai fuskanta yafi wanda yake ciki a halin yanzu. Kuma wannan matsayin fa Bahaushe ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai ai dubu ba a fita ba. Daga ka sake ka mutu ba akan hanya mai kyau ba, shikenan ka faɗa wannan matsayin. Daga ka kuskura ka mutu babu wani alaƙa tsakaninka da Allah mai kyau, to shikenan fa wannan matsayin ya same ka. Haka kuma in kai haƙuri ka daure, duk abin da Allah ya ce ka yi kana yi, duk abin da ya hana ka kana ƙoƙarin hannuwa, to kuma shikenan daga ka mutu akan wannan ka tafi akan daɗi. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? So tsalle ɗaya ne ake a faɗa rijiya ma za a yi dubu ba mai ba a fita ba. Wannan shi ne asalin Hausar. Da haka Abu Umama al-Bahili yake cewa wa baitu dhiqi, Gida ne na kunci, illa ma wasa Allahu, sai fa wanda Allah ya yalwatawa. Allah ka yalwata mana. Thumma tantaqiluna minhu ila mawatin yawmal qiyamati. To daga nan ne kuma za a tada ku daga wannan ɗaki, sai a kai ku wasu gurare a ranar tashin alkiyama. Fa innakum fi ba'd tilkal mawatin, daga cikin guraren da za ku ziyarta a wannan rana ta alkiyama, hatta yaghshan nasa amrun min Allah, har sai wani al'amari ya lulluɓe mutane daga gurin Allah. Fa yatabayyadu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ko fatabyadu wujuhun, ko fatabyadu wujuhun wa taswaddu wujuhun. A sai wasu fusaku su zama sun yi haske, wasu fusaku kuma su zamanto sun yi baki. Thumma tantaqiluna minhu, sannan sai ku bar wannan guri, ila manzilin akhari, zuwa ga wani guri daban. Fayughsha annasu zulmatun shadida. To a wannan gurin ne sai a lulluɓe mutane da wani duhu wanda yake mai tsanani. To idan aka lulluɓe mutane da duhu mai tsanani, thumma yuqsamu nuru, to sai kuma a rarraba haske. Fayu'tal mu'mina nuran wa yutrakul kafir wal munafiqu fala yu'tiyani shay'an. Abu Umama al-Bahili ya ce sai a bawa mumini haske wanda zai dinga haskawa da shi a filin tashin alkiyama, amma wa yutrakul kafir wal munafiqu fala yu'tiyani shay'an, sai a bar munafiki da kafiri ba za a ba su komai ba. Wa huwa al-mathalu alladhi darabahu Allah ta'ala fi kitabihi, shine misalin da Alaramma Allah ya buga a cikin Alqur'ani, ya ce auka zulimatin fi baharil
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce auka zulimatin fi baharin lujjiyin yagshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun. Yace ko dai ya zama kamar duhu wanda wato kumfa na duhun ya zo ya sake lulluɓe shi. Ina fata an fahimta. Duhu a cikin duhun kogi, kuma kumfa ya zo ya sake lulluɓe wannan duhun ya ƙara ma duhu. Shine auka zulmatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun, sama da shi kuma sannan wani girgije ya zo ya sake lulluɓe shi har ilau. Idza akhraja yadahu zulumatun ba'daha fawqa ba'din, dan haka sai ya zama duhu ne akan duhu, duhu akan duhu, duhu akan duhu. Allah ya ce idza akhraja yadahu ko lam yakad yareha, idan ya fitar da hannunsa, jama'a duhu yayi duhu, a ce a da daddare ka fitar da hannunka kai haka ba za ka ga tafin hannun ba. Duhun yayi duhu ko bai yi ba? Ya kai duhu. Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, wanda duk Allah bai sanya masa haske ba a lahira da kuma duniyarsa, fama lahu min nurin, wannan ba shi da haske wallahi. Jama'a kun fahimci maganar da ke ko? Don haka ka nemi hasken Allah ta hanyar biyayya da ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala. Ka nemi hasken Allah ta hanyar yin aikin alheri da gujewa aikin saɓo. Wannan shi zai sa ka samu haske duniyarka da kuma lahirarka. To Allah ya buga wannan misali a wannan aya. An gane magana da kyau ko? Ila qaulihi fama lahu min nurin fala yastadi'u al-kafiru wal munafiqu bi nuril mu'mini. Dan haka shi wannan hasken wani irin haske ne, ga ku a tare guri ɗaya, amma mumini yana da haskensa ko a gohinsa ko a hannunsa kamar toci. Idan ya haska kai kafiri ko shi kafiri ba zai ga hasken mumini ba. Yanzu misali idan muna zaune a nan da daddare sai aka ɗauke wuta, na ɗauko wayata na kunna, ai alaran ma zai gani ko? Kwamanda ma zai gani ko? Malam Ibrahim zai gani, Malam Isa Wali zai gani, duk wanda suke kewaye da ni za su ga wannan hasken aiko. To a lahira idan kai mumini kana da haske, ko mu muminai insha Allahu muna da haske, to in mun haska munafukai da kafirai ba za su gani ba.
Duk yanda ake tare guri ɗaya kuma wannan ba zai sa idan mun haska hasken mu su su gani ba. An gane magana da kyau ko? Wannan shine. Da haka fala yastadi'ul kafiru wal munafiqu miduril mu'mini, ba yadda za a yi kafiri ko munafiki ya haskaku da hasken mumini, kama la yastadi'ul a'ma bi basaril basiri. Abu Umama al-Bahili ya ce kamar yadda ai ba yadda za a yi dan makaho baya gani, kai abokin tafiyarsa kana gani ya gani da ganinka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma ga tare guri ɗaya kuke, kai kana ganin komai, shi baya ganin komai. To wannan misali ne Abu Umama al-Bahili ya buga, ya ce yadda ka san dai makaho bai yiwuwa ya gani da ganin mai gani mai idanu, to haka kuma a kiyama idan mumini ya haska haskensa na imani, kafiri ba zai taba ganin wannan hasken ba. Allah ka tsare mu da kafirci da munafurci. An gane maganar da kyau ko? Wa yaqulul munafiquna, to a nan ne munafikai za su faɗa. Ina fata an fahimci dalilin da yasa muka kawo hadisin ko muka kawo asarin. Anan ne munafikai za su faɗa, wal munafiqatu, da munafikai mata, lillazina amanu, za su ce wa masu imani, unzuruna naqtabis min nurikum, dan Allah ku tsaya mu dofa na hasken ku, ba ma ganin gaban mu. Duk yanda ku kuke gani, kuke haskawa, kuke tafiya a filin tayin alkiyama tare da wannan duhu, akan siradi tare da wannan duhu, mu fa ba ma ganin komai. Ku taimake mu mana dan Allah mu dan samu mu dan dofa na hasken. Ina fata an fahimci magana. Haythu qala, to a nan ne Allah zai ce musu yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum innal munafiqina
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am. Me yake faruwa?
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lalle munafikai suna ƙoƙarin yaudarar Allah. Wa huwa khadi'uhum, amma Allah zai mai da martani yaudarar da suke masa a ranar tashin alkiyama. Ina fata kuna fahimtar magana. Munafikai suna yaudarar Allah domin dama ma'anar annifaq kalimatun ma'khuzatun minan nafaqa ko minan nafaqi. An gane ku? Annafaq wato ramin menene ake cewa ne? Me sunan wannan dabbar ne kam? Me yin buga guda biyu? Kurege. Kurege ne ko kurege ne? Shine yake da rami amma bugarsa guda biyu ne. Idan kaga ya shiga ta nan to kar ka ɗauka ta nan zai fito. An gane maganar da kyau ko? In ka biyo shi da gudu in ya zo ya shiga nan to ya tsira, dan a daidai bakin ƙofar can kuma akwai mabulla, sai barka nan kai ta jira shi ya fita can. Kaga yawa, kaga shi kenan, shine abin da Bahaushe yake cewa raba kafa ko? Ya raba kafa, ga ƙofa a nan ga ƙofa a can, in ka biyo shi ta nan sai ya bulla ta can, in ka biyo shi ta can sai ya bulla ta nan. Yawa, min babin wahidin wa dukhulu min abwabin mutafarriqa. An gane ko? Abin da yasa malamai suka ciro wannan daga wannan larabcin shine ita wannan ramin na kurege wato dabara ce da wayo na fita daga duk wata matsala da ta taso masa. Kaga in ka biyo shi ta can ya shigo, kai kana can kana jira a ya bulla ta nan. Yasa wanda ya san kurege in dai har ya shiga rami to baya jiransa, dan ya san ya tsira. Dan baka san ina ita ɗaya bugar take ba, baka ma sani ba, wataƙila sai ka yi tafiyar kusan kilomita guda sannan ka samu ɗaya bugar. Shi baya rami ya shiga ta yadda in ka zo zaka toshe shi a ciki ka kama shi. A'a, shi sai ya bulle ta wani guri sai ya fita. To misalin wannan shine su munafukai sun raba kafa ne. Kafar su ɗaya tana cikin musulunci, kafar su ɗaya kuma tana cikin kafirci. Shine ma'anar annifaqu kin kenan. Wato abin da suka yi wai dabara suka yi, in musulunci da gaske ne to dama kafa su ɗaya tana ina? Tana cikin, an je lahira da su za a sharo mu. In ko musulunci ƙarya ne to dama ɗaya kafa tana ina? Tana kafirci, nan ma an je da su za a sharo mu. Wai dabara za su yi wa Allah da wayo.
Ina fata kuna fahimtar magana. Wannan shine asalin munafurci. Mutum ya zamanto ga imani ga kafirci, ga kuma ga yarda da Allah ga kin yarda da Allah, ya haɗa abu guda biyu a zuciya ɗaya, wanda kuma ba zai taɓa haɗiyewa su haɗu ba. Dole ne in kai mumini ne kawai ka zama mumini zalla, in kai musulmi ne ka zama musulmi zalla, idan ko kai ba musulmi ba ne to ka zama kafiri zalla kawai shikenan. Irin wannan munafukan ne zaka ga gasu musulmi, amma duk abin da ya taso wa addinin musulunci na matsala murna suke yi, suna farin ciki. A wasu lokuta ma sai kaji suna cewa ai musulman ne suke jawo kansu kaza da kaza da kaza da kaza, suna aibanta musulunci, suna aibanta musulmi, kuma fa shi ma musulmi ne wai. To ana gane munafukan musulmi ta irin waɗannan al'amura ɗin. Ya zamanto bakinsa baya iya saurarawa addinin musulunci, zuciyarsa bata saurarawa musulmi da musulmi, musulunci da musulmai ƴan uwansa ba. To wannan alama ce ta munafurci. Shi yasa munafukan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan abin suka yi. Suna tare da manzon Allah, amma kuma suna tare da waɗancan kafiran ƴan uwansu. Har ma idan an yi wani mitin ko an yi wani tattauna ko an yi wani abu na addini, sai su ɗiba sai su kai wa waɗancan munafukai ko waɗancan kafirai ƴan uwansu. To wannan shine asalin munafurci. Domin munafurci malamai suka ce kashi biyu ne. Akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali shine wanda wato mai yinsa mai sabo ne, amma in ya shiga wuta Allah zai iya fitar da shi, ba zai dawwama ba. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza haddatha kadhaba, idan mutum ya zo magana zai yi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, wani lokaci in yi alƙawari sai ya karya. Wa iza atumina khana, in an bashi amana wataran sai ya ci. To wane yin wannan munafiki ne, amma munafurci na aiki. Shi wannan baya fitar da mutum daga da'irar musulunci. Domin idan ka ce wannan munafurcin yana fitar da mutane daga da'irar musulunci, to babu musulmi a duniya. Ko ba haka ba ne? Saboda akwai wanda zai ce bai taɓa yin alƙawari ya karya ba ne? Akwai wanda zai ce ba taɓa bashi amana ko ta magana ne ya je gaya wani ba? Ina fata an fahimci magana. Akwai wanda zai ce ba a taɓa ainihin wato husuma da hiye fujuri ba, kamar yadda za akwai wata arwaya wa idza khasama fajara. Ina fata an fahimta. Akwai wanda zai ce bai taɓa yin hira tsakaninsa da abokansa ko tsakaninsa da wasu mutane ya musu ƙarya ba, ya ɗan sake musu zomaye ko da guda 15. Ina fata an fahimta. To kaga idan ka ce ba wanda ya taɓa yin wannan, kai ma ka san ƙarya kake yi. To in aka ce kuma duk masu wannan nan kafirai ne, to kowa kafiri ne kenan. To he malamai suka ce wannan mai yinsa mai sabo ne, amma ba kafiri ba ne. To munafurci na aƙida na biyu shine munafurci irin wannan da muka ambata. Mutum yana wato addinin musulunci kuma yana yaƙar addinin, yana aibanta addinin, yana cin mutuncin addinin, yana wato sukar musulmi, yana nuna cewa su ɗin nan ba mutanen kirki ba ne. To wannan alama ce ta munafurci. Kuma duk mutumin da ya kuskura ya mutu da jin wani abu na haushin musulunci a zuciyarsa, to ya mutu da munafurci, kuma in ya shiga wuta ba zai fita ba wallahi. Domin wani abun burgewa da ba ce abun mamaki ba shine shi munafiki har ya fi kafiri ma zama matsala wallahi, saboda shi idan ya shiga wuta baya fita.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد له نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, inna harfu nasbin ne wat tawkid, al munafiqina ismu inna mansubun, innal munafiqina lallai munafiqai fi darkil asfali minan nari, suna can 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 kasan wuta. Walan tajida lahum nasira, Allah ya ce ba su da wanda zai taimake su. So kaga shi munafiki wato wanda yake na aqida ne munafurcin, to in ya shiga wuta ba zai fita ba. Abu na farko. Abu na biyu, kafirai ma suna sama da shi, kuma yana kasan kafirai. Shi yasa idan dama dama ake nema tsakanin kafirci da munafurci, to gara mutum yayi kafirci akan yayi munafurci. Domin shi kafiri ai tuni ma ya san makomarsa ina ne, wuta ne, kuma ya san cewa baya tare da addinin, kuma bai wahalar da ku musulmi wajen kusan matsayinsa ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma munafiki fa wai a hakan lada yake tsammani Allah zai bashi. Sannan kuma ba wanda ya wahalar da addini irinsa. Ka lura ko a rayuwa yanzu, a mu'amala, ba mai wahalar da mutane a rayuwa irin munafukai. Masallaci ne a anguwarku, tare ake sallah da su amma suna zagin ku. Haka ne ko ba haka ba? Tare ake mu'amala da su ta addini da mu'amala ta rayuwa, amma in sun koma gefe sai ta ƙananan maganganu da surutai akan limamin ko akan masallacin ko akan yan kwamiti ko akan karatun da ake ko akan kaza ko akan kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mutum bai daina irin wannan ba, alama ce da take nuna yana dab da ya zama munafiki, kuma munafikin ma babban munafurci ba ƙarami ba. Surutu akan masallacin anguwa, ƙananan maganganu akan 'yan kwamiti wanda suke gudanar da harkokin addini, kai ta zagin su, wasu ma su ce kuɗi ake ba su, wasu ma su ce kaza, kai ta maganganu. Kuma idan an titsiye ka ba ka da hujja ko ƙwaya ɗaya akan abin da kake faɗa, na rantse da Allah idan ka ci gaba wallahi za ka iya zama munafiki, munafiki kuma na aƙida. Ba a surutu akan addini da musulunci, ba a surutu akan masallaci. Idan kaga kuskure zo ka gaya wa liman, ka ce imam na ga akwai matsala kaza, da Allah a yi ƙoƙari a gyara. Wannan shine ka da kai musulmi ne na kirki kenan, bawan Allah. Gyara kake nema, ba wai munafurci ne a zuciyarka ba. Amma wallahi duk wanda kuka ga shi dai ba zai zo ya ba da shawara ba, shi ba zai ga kuskure ya zo ya magana a gyara ba, shi ba zai ga ga wani abun da ba daidai ba ya zo ya ce ba daidai ba ne ya kamata a yi kaza ba. Amma ya iya ya haɗa mutane a guri ɗaya su 5 ko su 10 ko 20 ko 30, si ta maganganu na ɓatanci akan masallacin, si ta maganganu na ɓatanci akan limaman, si ta maganganu na ɓatanci akan ladanan. Wallahi idan baka yi a hankali ba za ka zama munafiki. Kuma na faɗa ɗin. An gane magana da kyau ko? In baka yi a hankali ba za ka zama munafiki. Munafikan zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ba za su ba da sadaka ba, amma daga sun ga wani sahabi ya ɗebo tafin dabino guda biyu ya kawo gurin manzan Allah, sai su fara gulma. Sai wannan ya nuna wannan ya ce ka gan shi, ka duba ka gani, ya rasa abin da zai bawa Allah, wai sai tafin dabino guda biyu. Me zai Allah zai da wannan tafin dabino guda biyu? Shi fa bai bayar ba. Amma wanda ya ɗebo tafi guda biyu sai ya kawo, sai ya fara surutu a kan shi. Saboda me? Saboda zuciyarsa ta riga da ta kudurta munafurci, don haka duk aikin alherin da kuke yi baya gani. Idan kuma mai yawa ya ɗauko, irin Abubakar in ya ɗauko dukiyarsa ya ce ga ta ya manzan Allah, sai ce duba shi, wai don ya nuna wa mutane shi mai san addini ne, don ya nuna mutane shi musulmi ne na ƙwarai, wai har da tattaro dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo. Wancan ya ce ya ba da kaɗan ya zage shi, wancan kuma ya ba da da yawa shi ma ya zage shi. Haka munafukai suke. Da haka in kun yi wa'azi kun kira mutane zuwa ga Allah su yi surutu, in kun yi shiru kuma su ce ka duba malaman nan ana ta abu amma ba sa magana. Allah ba haka ba ne? Duk abin da kuka yi ba ku huta ba a gurinsu. In sun gan ku kuna mitin su yi surutu, ka ce ka gani yanzu haka wani dunkule aka kawo musu za su yi mitin za su raba. Kuma shi bai bayar ba. To wannan yana daga cikin alamar munafurci, mutum ya gagara nutsuwa a cikin addini, ba abin da ba shi da surutu ko magana a kai. Alama ce ta munafurci wallahi. Saboda haka wallahi mutane su janye bakunan su dangane da addinin Allah. Su janye. Abin da ka ga na kuskure zo ka ba da shawara. Shawara kam haka take, manzon Allah ma yayi shawara da sahabbai. Allah da kansa ya siffanta manzon Allah da cewa wa amruhum shura bainahu. Tsakaninsa da sahabbai shawara ne tsakaninsu. Yana shawara da su, suna shawara da shi. Don haka shawara ba laifi ba ne, kuma ba lalle ba ne fa in ka ba da shawara, dan kuma wata matsalar kuma wani kuma in ya ba da shawara sai aka zo aka zauna a kanta, aka duba sai aka ga shawarar bata yi ba, sai aka ce ba za a yi aiki da ita ba, sai kuma sai ransa ya ɓaci. To ai ba kowace shawara ce ta dace da abin da ake buƙata ba, haka ne jama'a ko ba haka ba? Idan tsakaninka da Allah kake, kun ka ba da shawara an yi aiki da ita, falillahi alhamdu wal minna.
Wallahi ko ba a yi aiki da shawara ka ba, tun da dai ka ba da ita ne tsakaninka da Allah, Allah zai baka lada. Haka ne ko ba haka ba? To kai dama me kake nema, ba lada ba? Shikenan sai ka ja bakinka kai shiru, na ba da shawara ba aiki da ita ba, Allah ya saka. Allah ba mu ladan bayarwa. Amma ya zamanto baka da aiki sai zagin yan kwamiti, sai zagin limamai, sai zagin ladanai, sai zagin masallaci, sai zagin masu huɗuba, sai zagin kaza. Wallahi wallahi in baka yi a hankali ba za ka higa da'iran munafukai. Wannan kawai shine. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga munafurci. Idan ka koma cikin suratul munafiquna, zaka ga yadda munafukai suka dinga wahalar da manzon Allah. Kamar suna cewa yaquluna la in raja'ana ila al-madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ya ce yaquluna, suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, wallahi in muka dawo Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhal. Wallahi manya sai sun fitar da kaskantattu. Wai su ne manya, al-a'azzu, al-adhallu kuma su ne wai annabi da sahabbansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya suke, annabi ba kaskantacce ba ne, Abubakar da Umar ba kaskantattu ba ne. To amma duk inda munafiki yake, ina so ku gane, kallon ku yake, ku da kuke hidimar addini ba ku da aiki, kaskantattun mutane ne. Shine yake da abin yi, shi yake da maganganu masu daɗi, shi ya san yadda za a yi, ku ba ku san yadda za a yi ba. Haka munafukai suke. Ina fata ana fahimtar magana. Dan haka Allah ya ce zaka ji suna cewa la yukhrijanna al-a'azzu min hal, sai Allah ya ce walillahi al-izzatu, ga Allah izza da buwaya take, wali rasulihi, haka ga manzan Allah izza da buwaya take, walil mu'minina, Allah bai manta da mu'minai ba. Yace sannan Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai da sauran mu'minai da suka biyo bayan su, izza da buwaya ta tabbata a gare su. Amma walakinnal munafiqina la ya'lamuna, sai dai munafikai ba su san haka ba. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ku? Saboda haka munafurci mummunan abu ne. Yanzu dai kun ji a filin tahin alkiyama Abu Umamatal Bahili ya ce munafukai za su zo suna godo, suna neman mumine su dan dosana musu haske, amma wallahi ba za su samu ba. Bari mu karasa maganar. Shi ne yake cewa wa yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabi min nurikum qila irji'u wara'akum, sai a ce musu ku juya bayan ku, faltamisu nuran, ku je ku ɗauko haske a can. Ina fata an fahimta. Shine wata aya innal munafiqina yukhadi'una Allah ɗin nan da alar ma karanta, wa huwa khadi'uhum. To ita ce ramuwar gayyar da yaudarar da Allah zai wa munafikai. Ba suna yaudarar sa a nan duniya sun raba kafa ba, suna ga sun ci banza, to shikenan an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a tai gida. Ina fata an fahimci magana. Wallahi mana sun so su ci banza, to banza bata samu ba, kaga sai a tashi a tai wuta. Ina fata. To shine ya ce wa huwa khadi'uhum, sai Allah ya rama yaudarar da suka yi masa a yau. Mecece yaudarar? Sai a ce musu qilar ji'u wara'akum, ku koma baya ku nemo haske. Sai su ɗauka wannan gurin da aka yi rabon hasken nan ɗazu da muka faɗa, wanda su ba a ba su ba, sai su ɗauka a gurin ne. Sai su juya wannan gurin da nufin su je su karɓo nasu hasken. To faduriba bainahum bisuri, suna juyawa aka ware muminan da munafukan, sai a buga wata katanga tsakaninsu wanda ba za su ƙara haɗuwa ba. Su sun yi aljanna, su kuma sun yi wuta, ba za su ƙara haɗuwa ba. Kaga Allah ya rama yaudarar da suka yi marko bai rama ba? Ya rama. Su sun ɗauka a nan ne lahira za su karɓi hasken, ashe shi kuma Allah na nufin su koma duniya. Ai a duniya kowa yake nemo haskensa, haka ne ko ba haka ba? Ta hanyar ibada da hanyar aikin alheri da shauransu, a nan ake nemo hasken. To don haka tunda a nan ake nema, to shikenan sai Su juya su suna nufin a nan lahira ne, shi kuma Allah na nufin su dawo duniya ne, dawowa duniya kuma ba zai yiwu ba. Da haka suna juyawa sai a buga katanga tsakaninsu. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Fayarji'una ila al-makan, sai su dawo wannan guri alladhi qusima fihi an-nur, wanda ɗazu muka ce an raba haske a gurin. Fala yajiduna shay'an, ba za su samu komai ba. An gane ko? Fayansarifuna ilaihim, sai su dawo gurin mu'minan. Wa qad duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azab al-aya. Wato sai su dawo gurin sai samu an buga wannan katanga tsakaninsu da ainihin wato mu'minan, wanda wannan katangar tana da wata ƙofa ta cikin ɓangaren muminan rahama ne, ta ɓangaren kuma kafiran ainihin wato azaba ce. An gane magana da kyau ko? Da malam yake cewa wa qawluhu faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu, qala ba'dul ulama huwa ha'itun bainal jannati wan nari. Wasu suka ce wannan katanga da za a buga ita ce wanda za ta sha makance tsakanin wuta da ainihin wato aljanna. Wa qala akharuna, wasu malamai kuma suka ce huwa allazi qala Allahu fihi, shine wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa alaramma da Allah yake cewa bainahuma hijabun wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. Wato wa bainahuma hijabun, tsakanin yan wuta da yan aljanna akwai hijabi da aka saka, amma wannan hijabin an yi wani abu kamar majigi ta yadda zai zamanto su muminan suna kallon kafiran yadda ka san a cikin aljannar suke, haka suke kallon su garai garai. Talabijin ne majigi mai kyau kato, za su dinga ganin duk abin da ake wa kafiran. Kuma wannan ya danganta gwargwadon bukatarsu. In suka ce Allah nuna mana kafirai mu ga yadda ake musu, sai Allah ya sa a haska musu, sai ta kallo ana ta kutufo da su, billahi lazi annaushuwa na a ɗagawa na amnana hi da ƙasa. La ilaha illallah. Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare mu. Idan suka ji sun gaji da kallon su, ce Allah ba ma buƙatar su, kawai sai mutum ya koma ya kwanta ya ci ya tabbacin sa abinsa. Allah, Allah ka haɗa mu da rahamarka a gobe kiyama. To shine yake cewa wannan shine hijabin da za a ainihin wato saka musu. An gane magana da kyau ko? Huwa alladhi qala Allah ta'ala wa bainahuma hijab wa huwa sahihu. Kuma malam ya ce wannan ainihin wato a ita ce ingantacciyar magana. Wa batinuhu fihi rahama ay aljanna wa ma fiha, shi abin da aka ce fihi rahama cikin sa akwai rahama, ana nufin aljanna da abin da yake cikin sa. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab ay annaru. Qalahu Qatadatu, malam Qatada ya fassara da haka, wa Ibn Zaid da malam Ibn Zaid wa ghayruhuma da wasu daga cikin malamai, cewa lallai abin da ake nufi da cewa wa zahiruhu min qibalihi al'azab ana nufin wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga wuta. Yan uwa, wannan jan bai kare ba kuma lokaci ya kure, don haka za mu tsaya a nan. Gobe in mun zo za mu sake maimaita wannan jan Alaramma, sannan sai mu ƙara sauran ibarori da sauran wasu ayoyi da suke goyon bayan waɗannan ayoyi, domin mu ga mun ƙara fito da abin daidai gwargwadon iyawa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A kafin mu yi addu'a, akwai Malam Musa Sha'aibu ya turo da naira 2,000. Akwai sadaka, to wani bawan Allah ya turo da sadaka naira 5,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani me kuma go kenan, to ya turo da naira 2,000 shi ma. Sannan akwai Salisu Yalwa ya turo da naira 500. Akwai Tijjani Ali ya turo naira 1,000. Akwai Yunusa Magaji ya turo naira 2,000. Akwai Hawwa'u Ibrahim ta turo naira 10,000. Akwai Mustapha ya turo naira 2,000. Akwai Bukar Haruna ya turo naira 500. Akwai Kasimu Ayuba ya turo naira 600. Akwai Abubakar Umar ya turo naira 500. Akwai Haruna Muhammad ya turo naira 2,000. Akwai Abdullahi Isa ya turo naira 1,000. Akwai Hadiza Jibrin ta turo naira 1,000. Akwai menene Alharuna ne ko menene wannan menene adaramma Alhuzaifi ko Alhunain POS, wato kamfanin POS ne. Kaga yadda ake yi, kana sana'a sai ka abin nan ka turo da sunan kamfanin ka, sai aiwa kamfanin addu'a, sai Allah ya ƙara masa albarka. Eh, haka ake yi. Kai ma in ka turo sai a abun nan, insha Allah mu ma gobe shagon mu Abu Fawzan Communication zai turo da nasa insha Allah. Yawwa, POS ya turo naira 500.
Sannan akwai a Kabiru Sama'ila ya tura naira 200. Akwai Bintu Abdullahi Umar ta tura naira 1000. Akwai abin nan Kawa Hassan, menene? Kawa Hassan ne ko menene? Hassan waye? Maina ko? Kawa Hassan Maina. To wannan dai suna. Naira 1000, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Baba Gana Alala. To ya kawo mana mai zafi mana. Ya kawo mana mai dumi, mun je he mu sha ruwa da shi. Naira 200, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Muhammad Ibrahim naira 300. Akwai kuma shi ma Baba Gana Alala nan kusan kullun sai ya turo. Akwai Muba'a menene Mubarak ko Ibrahim Muhammad naira 300. Akwai Luqman naira 200. Akwai Baba Gana Sanda ko Baba Wuro ne ko Baba waye ne? Baba Nusanda, yasa sunan yake wahalar da ni. Naira 200. Akwai Abban Sudais naira 1000. Akwai menene Kacalla ko Baba Gana kuma naira 1000. Akwai Aminu Rem ko Reme ne naira Reme naira 1000. Akwai Usman Musa naira 200. Akwai wani bawan Allah naira 1000. Akwai wani bawan Allah shi ma naira dubu naira, akwai wani ba suna naira 1000 shi ma. Yau kuɗinmu da muka samu naira 39,200 shine duk kuɗin da muka samu.
Daga farko zuwa yau.
Na'am. So naira 39,000 da naira ainihin wato 200 shine abin da muka samu yau. Bari in cika tahini na sa naira 800 ɗin sai ya zama naira 40,000 daidai muka samu yau. Gaba dai gaba dai wata ran naira miliyan 1 za mu tashi da ita in Allah ya yarda. Eh, wannan na Abu Fauzan ne naira 800. Don haka jiya yauwa daga farkon fara neman taimakon mu zuwa yanzu muna da naira 212,320. An gane magana da kyau ko? Yauwa, da naira 320. Allah ya saka wa mutane da alheri, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alheri, damuwoyi da matsalolinsu da abin da suke nema a gurin Allah na alheri duka Allah ya ba waɗanda suka ba mu wannan gudunmawa da wannan taimako. A sai ci gaba da taimakawa, muna so daga 20 ga wata in Allah yadda za mu fara tunanin yadda za mu mika wannan saƙonni zuwa ga waɗannan marayu. Da haka da Allah a ci gaba da taimakawa kafin a ce mun kai wannan lokaci ya zama an ƙarasa wannan taimako ɗin. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya kowa da aljannar Firdaus. Na'am.
To yan uwa, akwai wanda sun kawo abu suka buƙaci su ji an yi cewa ga abin da suka kawo. Akwai wanda ya ba kawo naira 1,000 cewa a sa su marayu, ainihin wato a roƙa masa Allah aiki yake nema, yaran sa neman aiki, Allah Ubangiji masa aiki mai albarka. Wannan shi ga 500 shi ma a sa asusun marayu, Allah ya biya masa bukatun shi alkhairi. Wannan shi ga naira 1,000 shi ma a sa asusun marayu, shi ma ainihin wato Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Akwai masu neman ‘ya'ya na gari, Allah ya ba su aihuwa ta gari. Wannan shiga Qur'ani guda 9, ya baban su ya rasu suka kawo akan sadakatun jariya ga mahaifinsu, Allah Ubangiji ya kai ladan zuwa gare shi.
Amin.
Wannan shiga Qur'ani guda 10 shi ma a roƙa musu Allah bukatun su alkhairi, Allah ya biya musu.
Amin.
Ga wani ya kawo kaya set ɗaya kamar da aka buƙata a kawo kaya masu kyau, ya kawo kaya set ɗaya mai kyau cewa a ba marayu ko gajiyayyu, shi ma bukatun su alkhairi, Allah ya biya masa.
Amin.
Sannan a ɗan kwamiti da Allah da media su yi haƙuri minti 5 bayan malam ya addu'a muna zama insha Allah.
Na'am. To muna addu'a waɗanda suka kawo waɗannan Ƙur'anai da wanda ya kawo set ɗin kaya da wanda ya kawo waɗannan kuɗi da niyyar Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Kowa da ya ba da sadakar nan mun san yana da wata damuwa wala Allah wanda yake neman Allah ya yaye masa. Muna addu'a duk wanda suka ba da gudunmawa duk damuwoyinsu Allah ya yaye musu. Kuma da baku bayar ba muna addu'a Allah ya yaye muku damuwarku. Amma dai ku sani in kun bayar za ta fi shiga insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai mutanen Garkuwa Science suna ainihin wato abin nan suna jarabawa, suna buƙatar a sasa addu'a Allah ya ba su nasara a cikin jarabawarsu. Allah kuma madaukakin sarki ya samu jarabawar duniya da lahira da mu da su baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام.